إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin nukun watan Ramadan. Yau Alhamis, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin suratu Saba. Jiya mun tsaya aya ta 13, yau za mu tashi ta 14, ko mu karanta mun ta 13, ya maluna lahu ma yasha'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Mun fassara wannan ayar jiya kuma mun yi bayani mai faɗi game da ita. Inda muka tsaya ba mu faɗi ba shine wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya ce i'malu ala Dawuda shukra, ya ku iyalan gidan Annabi Dawuda, ku gode ma Allah da ni'imomin nan da muka yi muku na baku zabura, na annabta, na sawwake muku du'a, sawwake muku ƙarfe da sauran abubuwan da muka faɗi jiya. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina masu godiya. Don ku sani, misali da muke ta kira ku gode ma ni'ima Allah kaza, ni'ima Allah kaza, ba dole ba ne ka gamsu kai godiyar, saboda ma ƴan kaɗan ne za su gode, ba cewa aka yi kowa zai gode ba. Wannan kuma yana sa ka ƙoƙarta ka shiga cikin masu godewar. Don haka zai yi duk ai ta gaya maka ni'imomin Allah, Allah ya yi ma kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya yi muna kaza. Cikin mu akwai mai tufafi kala biyu, cikin mu ka ce tufafi kala biyu ɗaya, ana magana kaza, ana magana kaza. Zai yi a samu haka nan, ba abin mamaki ba ne, domin shi wannan shine inda mafi yawa za su yi. Mafi yawa zai ga Allah ya bani tufafi kala ɗaya kawai ko tufafi kala biyu kaɗai, kawai abinci so ɗaya a yini a ce in gode, kawai don ina shaƙar iska, to sai mai ai kowa na shaƙar iska, kawai don ina da ido biyu. Zai yi ka yi haka. Wata in ka yi haka ma ka yi abin da mafi yawan jama'a suka yi. ‘Yan kaɗan suke godewa. Kuma mi a fa'ida zuwa makaranta, mi a fa'ida sauraren alkitabu wa sunna, mi a fa'ida sauraren wa'azi, mi a fa'ida sauraren tafsiri, don ka zan cikin ‘yan kaɗan ɗin, domin ka zan cikin masu samun nasara. Don haka Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne cikin bayina ke godiya. Kakka ruɗu da ganin yawan waɗanda ke kuka, yawan waɗanda ke faɗin babu, yawan waɗanda ke faɗin zafin rana, yawan waɗanda ke faɗin babu abinci, yawan waɗanda ke faɗin komi ya ƙara tsada, yawan waɗanda ke faɗin ya don mi Allah ya yi su Najeriya suna mai tambaya ga ya kula yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. To kakkai mamakin ganin yawan waɗannan, duk sun cika Facebook, duk sun cika Twitter, duk sun cika, kakkai mamakin ganin su. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, ɗan kaɗan ne kawai. Abin mamaki shine a ga da yawa ba su yi haka ba. To amma kai da ka san haka, kai da aka karanta ma aka fassara ma, kai da ka hardace wannan ayat, sai ka kame bakinka ka kasance cikin masu gode ma Allah. Wannan shine wa qalilun min ibadiyash shakur, ɗan kaɗan ne ake samu masu godewa. Kuma kai ma kana ganin su unguwarku, kana ganin su tare da kai, in baka cikin su, ka yi ƙoƙari ka zama cikin su, ka zama mai gode ma ni'imomin Allah. Falamma qadayna alaihi al-mauta.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah na ci gaba da ba mu labarin Annabi Sulaiman, sai ce falamma qadaina alaihi almauta, lokacin da muka yanke mai hukuncin mutuwa, muka yanke mai cewa kwanan shi sun kare zai mutu, ya mala'ika ya karɓi rainai, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna mahum. Su wane hum? Sune can da Allah ya ce wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih. Babu abin da ya goya mu ina aljannun da ke mai aiki, yana sa su duk abin da ya sa suna yi mai ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Babu abin da ya nuna musu ya mutu. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi, face wani ƙwaron ƙasa shine gara zago. Shi wannan zagon da ya canye sanda ce, kamar da za mu zo mu karanta wani hadisi, shi ya nuna musu ya mutu. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi, watan yana tsaye ya sa sanda, ya jingina ga sanda yana kallon su, ya sa su ne mai wa'annan mahariba wa tamathila suna tayi, sai da sun yi sai su roshe, suna gina mai wani babban gida, da sun yi bai ce komi ba sai su ce tunda bai ce yayi ba sai su roshe, suna ta haka suna ta haka, ashe ya rasu ba su sani ba. Aka shekara guda suna aiki. Lokacin sai zago ya canye sandar da ya dogara gare ta, ya jingina gare ta, sai ta faɗi. Shine Allah ya ce falamma qadaina alaihi almauta, lokacin da muka yanke mai hukuncin mutuwa, muka yanke mai kwanan shi sun kare, ma dallahum ala mauti, babu abin da ya nuna musu su wa'ina aljannun mutuwa tai, illa dabbatul ardi, face zago wani ƙwaro na ƙasa, ta'kulu min sa'atahu, wadda ta ci sandar shi da ya dogara da ita. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi, tabayyanatil jinnu, sai aljannu suka gane, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun kasance sun san gaibu, ma labithu fil azabil muhin, ba su tsaya cikin azaba ta kaskasci ba. Saboda azabar kaskasci shine kuna aiki ba ce muku ko kalaba, ana kallon ku kawai ku ga bai ba ku roshe. Suna nan suna gani na kallon su, sa ashe ya rasu ba, don haka bai iya magana, don haka sai su aza kai ga alama wannan aikin bai yi ba. Kaga azaba ce ta kaskasci, irin ko ba kuma isa a yi muku magana ba, amma wa ya sa ku haka? Tunanin ku ya sa ku haka. Shi Annabi Sulaiman ba shi ya ƙi muku magana ba, ku dai kuka yi tsammanin kaskastattu kuke da Annabi Sulaiman bai ma ba kuma isa ya muku magana ba. Don haka da kun yi gini kuka kalle bai ce komai ba, sai ku koma roshewa, sai ku koma wani, har shekara guda ta cika cip cip cip. Imam Tabari ya fitar da wani hadisi da isnadi dai akwai abin kallo, akwai nazar, saboda ya ce haddathana Ahmad bin Mansur قال حدثنا موسى بن مسعود أبو حذيفة قال حدثنا إبراهيم طهمان عن عطاء بن السائب، من سرى عطاء بن السائب التدليسي ني، عن سعيد بن جبير عن ابن عباس، عن سعيد بن جبير التدليسي ني daga Abdullah ibn Abbas عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wasu malamai suna rinjayar da wannan riwaya in ta inganta sai ta tsaya ga Abdullahi bin Abbas ta kasance cikin Isra'iliyat. Yace kana Sulaimanu nabiyullahi idza salla ra'a shajaratan nabitatan. Annabi Sulaiman annabin Allah ya kasance idan yayi sallah sai ya ga wata bishiya ta tsiro gabanai, baina yadayhi gabanai. Fa yaqulu laha, sai ya ce mata masmuki, mi sunanki wannan bishiyar? Fa taqulu kaza, sai ta ce sunana kaza. Fa yaqulu li ayyi shay'in anti, sai ce saboda mi aka yi ki, saboda mi Allah ya halicce ki? Fa in kanat tughrasu guwisat, in ta shukawa ce sai a shuka ta. Yace an yi ni ne domin a shuka, ina da itace masu daɗi kaza ana ci, sai ya shuka ta. Wa in kanat lidawa'in kutibat, idan ta kasance ta magani ce sai a rubuta cewa bishiya kaza tana magani kaza, tana maganin ciwo kaza. Fa bainama huwa yusalli zata yawmin, wata yana gama sallah, idra shajaratan baina yadayhi, sai ga wata bishiya ta ciro gaban shi. Fa qala laha, sai ya ce mata masmuki, mi sunanki? Qalat al-kharub, sunana mai roshewa, al-kharub sunana. Qala li ayyi shay'in anti, ya ce saboda me aka yi kike, amfanin me kike? Qala li kharabi hadha al-bayt, domin in an rusgar da wannan gidan, wato wannan mulkin da kake bisa da wannan gidan na mulki zan rusar da shi, wato ni ne ƙarshe, zan kawo ƙarshen mulkin ka. Fa qala Sulaiman, sai Annabi Sulaiman ya ce Allahumma amma anil jinni mauti, Allah ka ɓoye ma aljannu mutuwata, hatta ya'lama al-insu anna al-jinna la ya'lamuna al-ghaiba, har aljannu mutane su san aljannu ashe ba su san gaibu ba, saboda mutane su tsammanin aljannu sun san gaibu. Fana hataha asan, sai yasa aka yi mai sanda daga wannan bishiyar. Fatawakka alaiha, sai ya dogara ga wannan sandar, haulan mayitan, shekara ɗaya yana matacce. Wal jinnu ta'amalu, aljannu suna aiki, suna aikin gida mai gida. Fa akalat hal arabatu, sai zago ya canye wannan sandar da ya dogara gare ta.
Fasaqaqa, sai Annabi Sulaiman sai ya faɗi. Yanzu da ya faɗi, falamma kharra, lokacin da ya faɗi, tabayyanatil jinnu, sai aljannu suka gane allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Suka gane. To shine sai ya ce fama fa akalatal ardatu fasaqata, sai Annabi Sulaiman sai ya faɗi. Fatabayyanatil insu annal jinna law kanu ya'lamuna al-ghaiba, sai mutane suka gane cewa aljannu da sun san gaibu, ma labithu haulan fil azabil muhin, ba su tsaya shekara ɗaya ba cikin azaba mai tsanani mai raɗaɗi, ta cewa suna ta gini suna roshewa da kansu, azabar walakanci, sun kai misali ko magana ba a yi musu a ce gini bai yi ba. Wannan ya nuna aljannu ba su san gaibu ba. Don haka dama aljannu su mutane ke ƙara musu girman kai. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni.
كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن، يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Allah ya ce akwai wasu, mai lamari yake, akwai wasu mutane, wasu mazaje daga cikin mutane da ke zuwa neman taimako ga wasu mutane, suna zuwa neman tsari daga wasu mutane na aljannu, daga wasu mazaje na aljannu. Wannan sai ya ƙara ma aljannu girman kai, sai su ga ashe manya suke. Sai mutum ya je wajen boka, boka ya tambayi aljani, a ce mutum ne ya zo. Bancin aljani bai kai darajar ɗan adam ba, aljani shi a ƙasƙastace ga ɗan adam. Ga yadda Annabi Suleiman ya tasa su aiki, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama wasunsu, ga yadda Abu Huraira ya kama wasunsu, ga yadda muminne cikin aljannu ke ruqiya ga waɗanda aljannu su fita cikin mutane. Wata mutum ta ko ina yafi aljani daraja, amma da ya kasance 'yan adam suna zuwa wajen aljannu neman tsari, wannan sai ya ƙara ma aljannu girman kai da ganin cewa ashe sun fi ɗan adam. Ɗaya daga cikin fasarorin da malamai suka wa wannan ayar. Don haka ɗan aljani bai san gaibu ba, amma ɗan adam ke tura shi yana ƙara girman kai. Ana neman magani ga rai, a ce wannan magani aljannu za su kawo shi, wannan magani kaza. Kissa da ta wuce mu cikin Suratul Naml ta nuna haka, cewa qala ifritun minal jinni ana atika bihi min qabli an taquma min maqamik.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Wa qala.
وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Kaga wannan kissa Annabi Sulaiman ce ta cikin Suratul Naml, amma ta tabbatar da cewa 'yan adam sun fi aljannu. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Ifritun minal jinni ce zan zo maka da garin ita Malikatu Saba kafin ka tashi ka koma zama. Qala alladhi indahu ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Shi kuma wanda adda ilmin littafi ya ce zan zo maka da shi kafin girarka, kafin ka kyafta gira. Kaga ya nuna cewa mutum mai ilmi ya fi aljannu, ya fi shugaban aljannu. Don haka aljannu ba su san gaibu ba, aljannu ba su san gaibu ba, amma 'yan adam ke ingiza su suna zuwa neman taimako wajensu. Ana zuwa inda boka a ce da rauhani yaka aiki, ya ce mutum mai rauhani ne ko da rauhani yaka aiki, sai a wani girmama shi. Rauhanan nan ba komai ba ne, wasu abubuwa ne aljannu wanda in muka ci abinci muka yasuwa, su za su cin wannan kashin da aka yasuwa ya koma tsoka su ci. Wasu abubuwa ne da ke zama wajen ƙazanta, wasu halitta ce wadda ko alama ba ta kai darajar halitta ta ɗan adam ba. Wata halitta ce da babu annabawa cikinta, babu manzanni cikinta, gaba ɗaya cikin aljannu gaba ɗaya na farko da na ƙarshe ba wanda ya kai darajar Sayyidina Abubakar Siddiq. Kaga ƙanana ne.
Ba wasu ne wanda ya kamata mu dinga ɗaukar su ba. Akwai na ƙwarai, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Aljannu kowane akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba, amma na ƙwaran aljannu bai kai na ƙwaran mutane ba. Duk a tara aljannu na farkon su na ƙarshen su, ba wanda ya kai darajar Sayyidina Abubakar, ba wanda ya kai darajar Sayyidina Umar, ba wanda ya kai darajar Sayyidina Uthman, ba wanda ya kai darajar Sayyidina Ali cikin su gaba ɗaya na farkon su da na ƙarshen su. Don haka babu annabi cikin su, babu manzo cikin su. Mutane wata halitta ce ta Allah wadda ya sanya ɗan adam ya fita. Amma ya ce mutum mai rauhani ne, sai mutum ya je yana neman taimako ga inda za a zo mai da aljannu, ko a ce za a iza aljannu su yi ma kaza da kaza. In ka tsare azkar babu abin da za su yi ma. Duk muna da kissa yadda Sayyidina Abu Huraira yayi da aljani. Wannan kissa ce shahararra sananniya da kowa ya santa. Daga ƙarshe gaya mai cewa in ka karanta ayatul kursi to ka fi ƙarfi duk wani aljani da zai zo inda kake. Don haka falamma kharra tabayyanatil jinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Lokacin da ya faɗi sai aljannu suka tabbatar da cewa da sun san gaibu da ba su kasance cikin azaba mai raɗaɗi ba. Yanzu aljani an ce bai san gaibu ba, amma yana iya taho maka da labarin abin da aka yi daga Kano. Sai mi in yana nan aka yi, ai ba gaibu ba ne. In ya tafi Kano ya ɗauko maka labarin daga Kano ma, wani ɗan adam na iya bugo ma waya ya gaya ma ga abin da aka yi, tun da gwada ma zai yi. Shi ma in babu abin da aljani ba zai iya ma komai ba ille ya gaya maka, ya zo inda boka ya gaya mai ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ɗan adam yana iya video call ya gwada maka ka gani da idon ka ga ya kana gani. Kaga ɗan adam yana da daraja ta sama ga wadda aljani yake da shi. Don haka don aljani misali abin da yake shine aljani yana gidanka sai ya ji labarin kai, ya ga kana da rauni, ya san zaka je inda boka, boka ya aiko shi, ko da kake zuwa sai ya ga ma ga abin da aka yi gidanka, sai hankalinka ya tashi, sai ka kamar ya san gaibu. Ba gaibu ya sani ba, yana tare da kai, kai kana ga shi yana ganin ka, kai baka gani nai. Don haka ko CCTV aka samu irin aikin da za ta yi kenan, tana ɗauka baka san tana ɗauka ba. Daga ƙarshe ɓarawo nawa aka kama da CCTV, mutum nawa aka kama yayi abin da bai dace ba da CCTV. To irin waɗannan abubuwan ne sai aljannu in suka yi su sai mutane su aza cewa aljanni ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san gaibu sai Allah. Don haka sai mu kiyaye. Sai kissa ta gaba, Allah ya ce laqad kana li saba'in.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Haƙiƙa akwai aya, akwai abin lura game da Saba a wajen zaman su. Saba wasu mutane ne da aka yi da ke cikin Madinatu Ya'rib da ke cikin Yaman har yanzu. Har yanzu a ƙasar Yaman akwai Madinar Ya'rib, akwai su wanda ake ce ma Saba. Wanda akwai garin da Saba suka yi zama wanda sanannen gari ne. Wannan Saba asali na sunan mutum ne. Suna ne Saba bin Yashjub bin Ya'rub bin Qahtan. Qahtan shine babban kakan Larabawa. Ya'rub shine baban Larabawa wanda ake ce ma Al-Arabul Ariba. Mun san a tarihi akwai da ake ce ma Al-Arabul Ariba ko akwai Al-Arabul Musta'riba ko wanda suke Annabi Isma'il da don yayi aure da gare su. Sannan akwai Al-Arabul Ba'ida kamar Adu da Thamud wayannan. To wayannan su ne asalin Larabawa Saba. Saba bin Yashjub bin Ya'rub bin Qahtan wanda yake shine asalin kakan Larabawa. Suka zauna a wani gari a cikin Yaman, shine Allah yake ba da labarin su. Yace laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Haƙiƙa akwai aya, akwai abin lura ga Saba'i a wajen zaman su. Don haka ya ku mu'minai, ga Allah ya kawo muku labarin Saba da labarin yadda suka zamna domin ku ɗauki aya, domin ku ɗauki abin lura, domin ku karanta ƙissar su, ku ga wani darasi za ku iya ɗauka ciki, ku ga abin da suka yi wanda ba daidai ba ku kauce mai, ku ga yadda Allah yake so a yi mu'amala da ni'imomi nai. Mi Allah ya wa Saba? Allah ya ce jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya musu gonaki gefen dama da gefen hagu, watan garin su ko ina fadama ce, ko ina gonaki ne. Don haka duk 'ya'yan itace kyauta kowa yana samu ya ci abinci, ba matsala ba ne.
Kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce ku ci daga arzikin Ubangijinku. Ga gonaki nan ko ina, gehen ka na dama ko gehen ka na hagu. In nan kake juya baka buƙatar sai ka juya nan ka ɗibi kayan itace. In nan kake juye baka buƙatar sai ka juya nan ka ɗibi kayan itace. Amma fa in kun ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, ku gode mishi. Kaga babbar aya kenan. In kun ci daga arzikin Ubangijinku, ku gode mishi. Ina wa'in suka samu abin sahur yau suka ci? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Ina wanda za su samu abin buɗin baki yan anjima? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Ina wanda ake kawo ma abinci su ci ba lokacin azumi ba, ya kasance an kawo ma ka ci shekara ɗaya daga wancan azumi zuwa wannan azumi kullun ci kake haka kawo yanzu. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Ina masu ganin lahin mu in mun ci ana cikin ni'ima? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Bakin kenan. Duk inda ka samu abin da kake ci to ka gode ma Allah. Sai a ce akwai wanda ya ce mazhabar kamalan Jabir, mazhabar ka ta ana cikin ni'ima, mazhaba ta ce kuma ni ina ganin mutane cikin ni'ima, ina ganin mutum da taggo da wando. Lokacin annabi babu mai taggo da wando, kidayayyu ne mai tufafi kala biyu, amma ni yanzu ban taba ganin talakan da bai da riga ba. Ya ce wai bai da riga da wando, mutum ya taho masallaci a kabbarta sallah a ce wa da ai talaka ne bai da riga. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ana sallah cikin tufafi ɗaya, mutum ya sallah da wando ɗaya. Sai annabi ya ce cikin ku wake da tufafi biyu to wake da riga da wando? Haka ni duk mutanen da nake gani waɗanda ke cikin ni'ima nake gani. Sai in ga mutum da riga, wani sati in ga ya canza wata riga da ba ita ba, kai wani gobe ma nika gani ya canza wata riga. Haka na san mutane suna cikin ni'ima. Sai in ga mutane da ƙarhin su babu alamar sun rame, yunwa ta ci su, na san suna cikin ni'ima. Sai in ga wasu da roba roba, na san ni'ima ta yi musu yawa. Sai in ga wasu da mota suna tafiya, na san waɗannan suna cikin babban ni'ima Allah, wadda waɗanda suka wuce a baya ba su taɓa samun irin wannan ni'ima ba wadda suke ciki. Wasu kuma jirgin sama suka shiga in za su yi tafiya. Ga ni'imomi nan muna ta juyi ciki dama da hagu, amma kuma kullum ana ta wayyo Allah, ana ta ihu. Yau jiyan nan sanyin da aka yi kowa ya yi shiu, da rana ce aka yi da yawa, da a ce ana ya yi rana ta yi yawa, amma wai don ka a ce kai an yi ni'ima a gode ma Allah, ka a ce Allah ya iya, sai kowa ya yi shu kamar ba a yi wani abu ba. Amma da rana ce wadda ta fita wadda aka yi jiya, da mutane sun yi ta magana, sun yi ta faɗi, sun yi ta kukawa, sun yi ta nuna Allah bai kyauta musu ba, ba a yi musu daidai ba, an sa su cikin zafin rana ga suna azumi. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Wallahi akwai abinci da yawa, mutane suna da shi, wallahi akwai shi kasuwa wajen saisuwa. Mutane da kuɗin da suka saye su ci, mutane suna da kuɗin da suke riƙa smartphone da waya, suna ɗaukar hoto, su buɗe Facebook account, su sai data su sa. Don haka kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Wannan arzikin na wayoyi da kuke da shi, arzikin na Allah ne, rizqi rabbikum ne, arzikin Allah ne. Abin da yake so gare ku, washkuru lahu. Wa'anda ba su da shi fa, ya ji ba za mu cimma abin da Allah ya ce su yi, cewa su ke su to su yi kuka, za mu cimma mushi. Sai Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ya ku mutanen Saba, ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, ku gode mai. Baldatun tayyibatun, ga ku da gari mai daɗin zama, garin ku daɗin zama gare, ga ka ƴaƴan itace, ga fadamu gehen dama da hagu, ga aminci. Wa rabbun ghafur, kuma ubangijin kuma mai gafarta zunubi ne. Har yanzu ubangijin mai gafarta zunubi ne kuma mai gafartawa ba ne? Zunubi nawa muka yi mu roƙe shi Allah ya gafarta muna kuma ya gafarta muna. To amma su Saba'i mi suka yi? Fa'arabu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Sai Allah ya ce fa'arabu.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Sai Allah ce fa'arabu, sai suka kauda kai, duk ba su ga wannan ni'ima bace, wannan ni'ima mai daɗi. Sai Allah ce fa'arsalna alaihim sailal arimi, sai muka tura musu ruwan dam ɗin ambaliyar ruwan dam ɗin Arim. Har yanzu sananne ne, kuma dam ɗin Arim sananne ne har malaman tarihi wanda ba musulmi ba an san wannan ambaliya. Kun ga sai Allah ya sako musu ambaliyar dam ɗin Arim. Yanzu mi dam ka yi, me amfanin dam? Ba shi ka sako ruwa ba, wa'annan fadamu suna samu, suna fidda 'ya'ya. To ashe Allah yana iya maka ni'ima in baka gode mai ba ya kama ka da wannan ni'ima. Yanzu ruwa ne wa'anda da wa'annan ruwan Su ne suke sa wa'annan gonakin suna fidda 'ya'yan itace, mutanen nan suna ci. Amma da suka kafirce, fa'arabu, suka kafirce, fa arsalna alaihim sailal arimi, sai muka an aiko musu ambaliyar dam ɗin Aram. Dam ɗin nan da shi yake sauko musu ruwa, dam ɗin Arim wanda shi yake sauko ruwa, su suna zuwa gonakin suna samu, sai ambaliya. Don haka in yayi ambaliya mi yake yi? Duk shukoki mutuwa suka yi. Don haka in shukokin ruwa sun yi musu yawa, sai suka mutu, sai hanyoyi suka lalace, sai komi ya lalace. Wa baddalnahum bi jannatayhim, muka canza musu da wayannan hadammun da suke da su guda biyu, gefen dama da gefen hagu, jannataini, muka canza musu da wasu fadammu guda biyu. Wannan mushakala, abin da aka canza musu da shi ba aljanna bace, ba korama bace, ba aljanna bace, ba fadama bace, amma sai aka yi musu kamar yadda aka ce ma wa'annan abin nan guda biyu, fadamu guda biyu, sai aka ce aka canza musu da wasu fadamu guda biyu, zawatai ukulin khamtin, masu wani abinci mai ɗaci. Sai kasance gonakin nan da komi suka shigowa da daɗi ake ciro abin da suke ci, baldatun tayyibatun, watan gari mai daɗi, 'ya'yan itace mai daɗi. Sai Allah ya canza musu bi jannatayn zawatai ukulin, bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin khamtin, da wasu gonaki guda biyu wayanda su abin da ke cirowa da kasa baki ɗaci kaka ji, dogon yaro ne yau da kasa baki ɗaci kaka ji, da ko ga kayan itace masu kyawu, wa athlin, da tsamiya. Sai kasance yanzu itacen tsamiya ne, kaga sai dai a ɗiba aikunun tsamiya. Tsamiya in ka ɗibe ta ka sha ko kare ba ciki ba za ta yi. Wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magarya ɗaya kaɗan, magarya ɗaya wani abu ciki. Don shi Ibnu Kathir ya ce wa shay'in min sidrin qalil, sai ce lamma kana ajwada hadhihi al-ashjar al-mubaddala biha huwa as-sidr. Lokacin da ya kasance cikin wayannan bishiyoyin mafi girman su, mafi kyawun su shine magarya. Saboda na farko mai ɗaci, mi za a yi da mai ɗaci? Ana cin mai ɗaci. Na biyu mai tsami, tsamiya. Na uku magarya. Kaga mi a gara gara ciki? Magarya. Shine Ibn Kathir ya ce to tunda wanda ya fi cikin su shine magarya, qala, sai Allah ya ce wa shay'in min sidrin qalil, sai aka sa musu da magarya ɗaya kaɗan, sai aka sa mata ƙaya da yawa. Kahin ka ciro magarya ita ba duk hannunka sai yayi ƙaya, duk icin magarya ya zan ƙaya. Sai ya ce fa hadhal ladhi sara amru tainikal jannataini ilaihi. Ibn Kathir ya ce haka lamarin waɗannan fadamu guda biyu ya koma ba'da thimarin nadijatu, bayan da suna kawo, ba'da thimari an-nadijati, bayan da suna kawo ƴaƴan itace ninannu, wal manaziril hasanati, kuma ya an kalle su za a ga abin kallo mai kyau in sun yi furanni masu kyau, wal zilalil amiqati, kuma suna da inuwa masu zurfi, wato masu daɗin ji, wal anharil jariyati, kuma suna da ƙoramu abin gudanawa. Buddilat ila shajaratil araki wat tarfa'i was sadri alladhi ash-shawkul kathir was sadr was sidri dhi shawkil kathiri wa thamaril qalil. Sai aka canza musu da bishiyoyi na arak, na aswaki, wanda aka aswaki da su. Da haka aka yi musu bishiya ta arak wadda ake aswaki da ita, da wasu bishiyoyi masu ɗaci, da kuma magarya mai ƙaya da yawa, mai ƴaƴan kaɗan. Wa zalika bisababi kufrihim wa shirkihim billahi, wannan saboda butulcewa su da shirka da suka wa Allah, wa takdhibihimul haqqa, da ƙaryata gaskiya da suka yi, wa udulihim anhu, da kauce mai da suka yi, ilal batili, zuwa ga abin da ba daidai ba, zuwa ga abin da an na ƙarya. Don haka wiyinmu da mu kasance muna butulce ma ni'imar Allah, mu kasance muna ƙin gode ma ni'imar Allah, mu kasance ni'imomin Allah na sauka gare mu muna butulcewa, muna kafircewa. Mun ji yadda Allah ya wa wa'annan sakamako. Fa'arabu, suka kauda kai bayan Allah ya ba su hadamu guda biyu masu daɗi, masu fidda abinci mai daɗi. Da suka kauda kai, sai Allah ya aiko musu dam, ya yi musu ambaliya, ya lalata wa'annan gonakin, aka canza musu da wasu gonaki guda biyu masu abinci mai ɗaci da kuma itacen tsamiya da kuma magarya ɗan kaɗan mai ƙaya da yawa. Sai Allah ce zalika jazainahum bima kafaru. Wannan fa ba mun yi musu ba ne don ƙaumu Saba ne ko don muna jin haushin su, a'a, saboda wata siffa ce, jazainahum bima kafaru, mun yi musu sakayya saboda butulcin da suka yi. Mun yi musu ni'ima suka butulce. Sai Allah ya ce wa hal nujazi illa al-kafur, wa muka wasa kayya in ba mai kafircewa ba? Ai duk wanda kaga mun wasa kayya, to wanda muka wa ni'ima ne ya butulce. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qawmahum daral bawar.
نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Idan Allah ya yi ma ni'ima ka butulce mata, to sai Allah ya jarabe ka irin yadda ya jarabi mutanen Saba. Jaraba daga Allah tana zuwa saboda abubuwa guda biyu. Na farko, saboda kana cikin ni'ima ka butulce mata, ya kasance lokacin akwai kuɗi suna yawo hannun mutane, su ce babu kuɗi, sai a kawo cashless policy a ɗan gwada su na wata ɗaya, sai su girgiza, sai su gane ashe da akwai ni'ima suka yi ta kafircewa suka cewa babu. To haka ƙa'idar Allah take. Allah haka sunna ta take. Idan kana cikin ni'ima ka kauce, ka nuna ba ni'ima bace, sai Allah ya jarabe ka. Amma akwai wasu mutane da Allah ka jaraba ba don komai ba sai don ya daga darajar su, kamar yadda ya ba mu labarin cikin suratul Baqara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Alladhina
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Kaga wa'annan ba komai suka yi ba. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, sai ce me? Wa bashshiris sabirin. Zamu jarabce ku da wani abu, wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya ta dukiya, wal anfusi, da mutuwan mutane, shine tawaya ta rayuwa, wath thamarat, da ta 'ya'yan itace. Sai Allah ya ce me? Wa bashshiris sabirin, kai bushara ga masu haƙuri. Su wane ne? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu, wa wayyo ba ko, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in musiba ta same su su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Don haka abubuwa guda biyu ke sa Allah ya kawo jarabawa. Na farko, kana cikin ni'ima ka butulce, sai Allah ya ce wa hal nujazi illa al-kafur. Ai babu wanda muke wa sakayya da irin wannan sai mai butulci, wanda yana cikin ni'ima yayi ya butulce. Sannan akwai wani nau'i wanda shi kuma Allah, malamai suka ce Allah yana son ya daga darajar su ne. Allah yana son ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah yana son ya ɗaukakar da darajar su ne, su samu salati daga Allah da rahama, su kasance shiryayyu. An kila aikin ka ya tsaya aljanna mataki na 3, Allah yana son ya kai ka aljanna mataki na 30, sai Allah ya jarabce ka da wasu jarabawoyi. To an jarabe ka, me ya kamata ka yi? Kai dinga wayyo Allah babu, ka dinga kuwa, ka dinga tsuwa? A'a, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya daga darajarka. Don haka an ji an yi zahin rana kayi kuwa, sai mi? An yi zahin rana za ta ƙonu kuma babu lada, kuma ka ƙonu a banza, kuma ta tafi shikenan. Shikenan an ji babu kuɗi, babu kuɗi, mi za ka yi? Babu kuɗin, baka ce inna lillahi ba, baka koma ma Allah ba, kuma babu su, kuma babu abin da za ka yi. Kuma in ka kwata in civil defense su baka kashi, kuma babu yadda za ka yi. Sai haka me ya kamata ka ce? Ka ce inna lillahi wa inna, ka koma ma Allah, ka yi haƙuri kamar yadda za a ce. Mi Allah ya ce? Wa Bashir waye? As-sabirina. Za mu ji ko cikin wannan kissa Allah zai ba mu labarin irin yadda yake so mu zama. Amma an ji babu kuɗin, an ji akwai ranar, an ji akwai, sai aka ce ka yi kuwa? Sai aka ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai aka ce ka yi haƙuri, sai aka ce ka koma ma Allah, sai aka ce ka kidan abubuwan da Allah ya yi ma. An ji babu, ba kwata guda kai baka ci abinci ba, to sai ka a ce mai, sai a ce ka yi haƙuri. Allah jarabawa ce daga Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, shine Allah ya ce ayi ma ba su bishara haƙuri. Ba cewa kai ka je ga Facebook ba, kai ta raki, kai ta kuwa, kai ta babu, kai ta sukan ni'imomin da Allah ya yi, kamanci sheda, kamanci ido na gani, kamanci baki na magana, kamanci kuɗin wayarka, kamanci kuɗin sayen data, kamanci kuɗin roba roba da kuɗin mashin da kuɗin kabu kabu da kake da kuɗin zuwa duk, kamanci wannan ni'ima. Ya kasance kai ta hargowa inda wanda baya ƙara ka baya rage ka. Wai an kaddarta babun fa kenan, babun ne da kake faɗi gaskiya ce, mu mun san ƙarya ce. In kace babu yanzu ƙarya kake, ɗan ƙarya, ɗan wuta, a bishi da gora har wuta.
Kana da tufafi kala ɗaya.
مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
To Allah ya saka da alheri, duk sun gane fassararta. Amma dai kana da tufafi sun rufe jikinka har da hulla, kace babu, ƙarya kake yi. To an ƙaddarta babun, wallahi kai gidanka kamar gidan annabi ne, wata 2 aka yi ba a aza komi gidan annabi ba, kai yanzu wata 3 ba a aza komi, sai ka ce kai haƙura, kai haƙuri, Allah zai baka lada haƙuri. Ba duniya aka zo ba, aka ce ka je kai kuwa, kai ƙarar Allah, kai butulci, kai ta faɗin babu, kai ta faɗin maganganu da ba su dace ba. Zaka mu ji tsoron Allah. Abubuwan da ke aukuwa yanzu na butulce ma ni'ima da gare mu suna da yawa, kuma ba haka muka yi Allah ya yi da mu ba, ba haka Allah yake so da mu ba. In muka butulce, Allah ya ce wa hal nujazi illa al-kafur, wa muke wa irin wannan sakayyab face mai kafircewa. A da in ka taso da Kano, ni ma ba so ɗaya ba, na sha tasowa da Kano ƙarfe bayan magariba zuwa Sokoto. A wannan lokacin mutane ma kuka suke yi. Yanzu ka taso da daddare in ba wani abu ka saka taka ba, kaga irin wannan babu. Me yasa? Saboda wa hal nujazi illa al-kafur. Da babu hanya da tafi aminci irin ka biyo ta Zamfara zuwa Sokoto, babu hanyar tafi aminci a Najeriya irin wannan. Ka taso da Kano da Kaduna da Abuja da daddare kana tafiyar ka lafiya kalau, amma kuka akai. Shekara 10 da suka wuce buhun shinkafa 7,500 kuka akai. Yau sai ka sai shi 75,000 don dole, babu mai roƙonka, don dole ka yi, don dole ce, dole dole ta sa ka yi haka. Kaga wa hal yujazi illa al-kafur. Zaka gode ma Allah 75,000 da aka sai ka ce alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. In yayi haka nan za a sai shi wallahi. Tunda aka sai litar fetur 720,000, babu wanda taɓa tsammanin za ta kai haka. An san tana ƙara tsada, amma sai da tana naira 86 an san za ta ƙara tsada, amma aza har abada har mahadi ya zo babu wanda tsammanin za ta kai naira 720. Ga ta yau 720 aka sai ta. Haka ne? Allah mun gode, Allah mun gode da ni'imominka, Allah ka ƙara muna ni'imomi. Wanda bai gode ba ga sama can, saman saboda bakwai Allah yake kawo haya zuwa ke ta yi wato haƙi dai. Babu jama'a, ko ka yi ta kuka a Facebook shirme kake yi, ba a yi. In an yadda akwai din, gidanka irin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wata 2 akai ba a dafa komi ba, to kai haƙuri yadda Annabi yayi haƙuri, bai kai ƙarar Allah inda kowa ba. An yadda kai irin Abu Hurairah kake, wanda yake faɗuwa a aza mahaukaci ne, ashe ba hauka bace, yunwa ce ta sa yake faɗuwa, ko tahiya bai iya yi. An yadda haka kake, to yaushe Abu Hurairah yayi kuka ya ce wayyo Allah bai yi ba, wayyo wani bai yi ba? Babu. Haƙuri yayi, yau yana ina? Insha Allah yana aljanna, ya tafi. Saboda haka ya kamata mu kiyaye butulci, kuma mu dibe mu on individual level, mu dibe mu ɗaiɗaikun mu. In ina wannan magana, kowa ya dibi kai ne, kowa yau ta tafi jiya, al'umma gaba ɗaya yau ɗinsu tafi jiya. Duk abin da ake faɗi an yo a da, to cikin wahala aka yi shi. Rayuwar da aka yi a da babu wayar hannu, yanzu ta samu. Rayuwar da aka yi a da babu mota, yanzu ta samu. Rayuwar da aka yi a da kaza, na sha faɗi nan, in mutum ya je Makka aikin hajji ya dawo, cikin abin da yake faɗi ya gani, ya ce ya ga Sudais, ya ga Larabawa, ya ga kaza na juya kanta. Yanzu ga ta nan kowane lungu da saƙo a Sakkwato, a ko'ina tana nan. Duk da haka nan babu ne in babu ni'ima. Kuma kazan nan duk inda ka tafi cewa za a yi ta ƙare, ko aljannun ganin Annabi Sulaiman ka sai ya tawa ya sani, ko kuma wa'annan ne masu faɗin babu. Da kasuwa Sokoto kasuwa ƙwara ɗaya ce, tsohuwar kasuwa ita kaɗai ce, komai ka so sai ka yi nan. Aka ci gaba aka yi sabuwar kasuwa. Yau kowace shiya akwai plaza, kuma babu ciniki. Ko suwa ne a cikin wa'annan shagunan? Oho, wasani. Kawai kowa kawai sai ya zagi Allah, kowa sai ya ce Allah bai yi ba, babu ni'ima, babu komi, babu, babu, babu. Allah mu akwai, akwai, akwai da yawa. Allah kai ta ƙara muna akwai. Kullum muka falka muka tashi sai muga ƙarin ni'ima Allah gare mu. Allah ya ƙara muna lafiya, Allah ya ƙara muna abin da lafiya ka ci, Allah ya ƙara muna godiya Allah. Duk muka diba yalwa muka gani.
Zai yi duk da yake faɗin wannan banda 10,000 cikin account na, ba da ina da ido ba, ba da ina shaƙa iska ba, ba da ina da baki ba, ba na samu damar tahowa na yi tafsiri ba. In an jima in Allah ya ban dama zan fita in sallar tarawihi, ina zuwa in gaida mahaifana, ina zuwa inda iyalina in dawo, ina rana da 10,000? Ko bana 10,000 ai ban mutu ba. Sai an gaya ma sai ina da 10,000 na aje ne zan je lahira in yi, zan je in ce ma Allah ya yi min duk abin da ya min in bai ban kuɗi ba ga hannu da yawa. Kuma kuɗin nan masu kuka akwai su da yawa cikin account, akwai su, akwai su. Sai ka ji mutum yana kuka yana da fiye da 100,000 cikin account, wani yana da fiye da 50,000, wani yana da ma miliyan, wani yana da kaza, amma kuka yake cewa yake babu, babu, babu. Ku saba ma kanku da rashin cewa babu, ku saba cewa da alhamdulillah, Allah akwai, Allah mun gode. Ga wata ni'ima ta biyu da Allah ya yi musu suka kafirce. Bismillah. Waja'alna
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Sai Allah ya faɗa mata muna wata ni'ima da ya yi musu, ya ce waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, muka sanya tsakanin su da alƙaryar da muka wa albarka, ita ce Baitul Maqdis ko? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Don haka Baitul Maqdis shine Sham, shine a inda muka yi ma albarka. Sai Allah ya ce waja'alna bainahum, muka sanya tsakanin su Saba'i inda suke, wa bainal qura allati barakna fiha, da kuma alƙaryar nan da muka yi ma albarka, muka sa quran zahiratan, muka sa wasu alƙaryoyi bayyanannu inda sai an wuce su a kai can. Yanzu in zaka tafiya, kun ga tafiyar da ake bisa raƙumma, sai ya kasance kafin ka kai garin da zaka je duk garuruwa ne. Yanzu misali ka kaddarta nan da ka san daga Sokoto zuwa Kano, sai a ce in ka tashi da Sokoto baka cimma wani gari sai Kano. Akwai daɗi? Babu. Amma in zaka cimma gari kaza, ka cimma gari kaza, kaga zar daɗi, ka kwan cikin jama'a, ka tashi, ka sha ruwa, ka ci abinci. Shine sai Allah ya ce quran zahiratan, muka sanya wasu alƙaryu bayyanannu wanda suna ganin su ta nan suka wucewa in za suna. Ga ya Baitul Maqdis, Allah ya mai albarka, can ake zuwa rihlatash shita'i was-sayf, ana kasuwanci. Don haka hatta tafiya ku wajen kasuwanci, tafiya ku wajen buɗe ido, in kuna tafiya da raƙummanku ba ku bi daji, garuruwa ne za ku dinga ketawa, ku tsaya wani gari ku kwana, ku tsaya wani gari ku sha ruwa, ku tsaya wani gari ku ci abinci. Sai Allah ya ce wa qaddarna fiha sayra, sai muka tawaye tafiyar, sai su ga tafiyar nan take sun kai, saboda har yanzu ba su bi daji ba. Ka fito da wani gari ka shiga wani gari, har yanzu kana jin ka cikin jama'a, cikin gari, cikin ruwa. Sai Allah ya ce siru fiha layali wa ayyaman aminin, ya ce ku yi tafiya ciki da daruruwa da yinuka kuna amintattu, lafiya kalau, ba ku da damuwa. Kuna tafiya, kuna iya tafiyar dare, kuna iya tafiyar yini, kuna amintattu. Cikin manya-manyan ni'imomi da muke da su yanzu, muna da irin wannan ni'ima. Wa qaddarna fiha sayra siru fiha layali wa ayyaman aminin. In mutun ya tashi yanzu zuwa Kano, kowanne ne, kai ba Kano ba, mutum ya tashi a aika shi kudu inda bai taba zuwa ba. Ku gaya min sunan wata jiha a kudu. Enugu. Yanzu mutum ya tashi da nan Sokoto zai je Enugu NYS, in ya ɗauki kaya ne yana ɗaukar ruwan sha. In ya ɗauki ruwan sha har dariya za ku yi mai. Ɗabi zai ɗaukar ruwan sha, ruwa ya kace za ka same su can. Abinci ba a sayi. Yanzu misali za ka je Kano, wani lalura ta kai ka, za ka je kasuwanci, sai ka ci a dafa ma abincin ka da yawa ka tafi da shi. Ana haka da Allah wa har dariya za awa wanda ya yi haka nan. To duk da haka ake yi. Wa'annan ɗaya ba su haka, sai Allah ya faɗe cikin Qur'ani ya yi musu ni'imar da ba su haka. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha sayra siru fiha layali wa ayyaman aminin. Su ne ba su haka, amma da kowa haka ya kai. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka akai. Hadisin Mugira bin Shuba yana nan. Mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim, Annabi da ya ji yaƙin Tabuka ya dawo ga hanya, ya shiga biyan buƙata ta cikin daji, da ya biya buƙata ta sai yayi tsarki da dutse, ya fito yayi alwala da ruwa. Saboda me? Saboda ruwan ba su isa. Da Madina ya ɗauki ruwa ne ya tafi ya dawo. In za kana za ka ɗauki ruwanka, babu inda kake samun ruwa a hanya. Yanzu duk an wuce wannan matsala. Yanzu duk iya za ka yi ka tafi Kano ko Lagos, baka cewa wannan galan ɗin ruwa ne ka riƙa don ka sha ga hanya, babu. Kawai duk inda ka tsaya ka samu tabbas ɗin waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, ka tabbata akwai mai quran zahiratan, ka tabbata akwai inda zaka samu ruwa. Kuma ba fa kuɗi zaka ɗauka ba fa, ɗan ATM zaka riƙawa ɗan kaɗan, an sauwaƙe maka, ban maka ɗauke su ne, amma wayyo Allah babu.
Wayyo Allah akwai rashi, wayyo Allah ana cikin wahala. Wallahi ba a cikin wahala, cikin daɗi ake. Kowa ya tafi, babu mai tafiya da abinci. A da mutum yana da ruwa amma taimama yake yi. Yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwa a hannu, amma yayi da ya biya buƙata ta ya sa dutse yayi tsarki. Saboda me? Saboda bai iya sa ruwan, babu su ruwa, ƙishirwa za ta kama su a hanya. To da yawa kuma taimama ma suke ga hanya. Don shi ɗaya daga cikin salaf, akwai wasu daga cikin salaf da suka ce ba a tsarki da ruwa sai dai da dutse. Mun san akwai saɓanin malamai cewa ana, wasu su ce ana tsarki da ruwa, ana tsarki da dutse. Wannan shine kauli mafi inganci. Don haka wanda ya fi tsari ko bayan gari ko akwai ruwan, ko akwai ruwa ana iya dutse. Wannan wasu mutane na kuskure, sai mutum ya yi tsarki da dutse sai ya zo ya ce sai ruwa yake so ya samu ya yi tsarki. A'a, in kai tsarki da dutse ya isa. Ana yin tsarki da dutse, ana yin tsarki da ruwa. Ana wasu suna ganin yanzu abubuwa guda huɗu ne. Wasu suna ganin ana yin tsarki da ruwa da dutse a haɗa guda biyu. Akwai masu ganin ana yin tsarki da ruwa da dutse a haɗa guda biyu, amma dai kauli mafi inganci ba a haɗa guda biyu, sai dole sai dai a yi guda. Hadisin da ya zo na fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu na cikin suratul Tauba, wanda ya nuna cewa hadisin Sunan Abi Dawud wanda ya nuna mutanen Quba, Annabi ya tambaye su me yasa Allah ya muku wannan yabo, suka ce muna haɗa ruwa da dutse. Hadisi ne bai inganta ba. Don haka baka ji zuwa wajen bayan gari ko wajen fitsari ka sa dutse kuma ka sa ruwa, sai dai in kai da dutse ya isa, in kai da ruwa kuma ya isa. Haka mazhabobin malamai akwai masu gani ita ce mazhaba mafi ƙarfi, in kai da ruwa suna yi, in kai da dutse suna yi. Mazhaba ta ɗaya kenan. Mazhaba ta biyu akwai masu gani ana iya haɗa ruwa da dutse. Hujjar su shine wancan hadisin na Abu Dawud da wannan ayar da ke cikin suratul Tauba, amma kauli mafi inganci wannan hadisin bai inganta ba, don haka babu hujja. Akwai masu ganin ba a tsarki sai da dutse. Yace ai ruwa abinci ne, za a sa ruwa wajen kazanta? Saboda me? Saboda kawai yanzu duk da kauli ne wanda bai da ƙarfi, amma ka jibi wannan malamin cikin yanayin da yake na ruwa, yadda yake ganin muhimmancin ruwa, yana ganin yanzu a ce mutum ya yi fitsari ko baya gari ya sa ruwa, akwai mubazzaranci. Abinci ne fa, ka ɗauki abinci a ce da shi za ka yi tsarki. Saboda ruwa a wancan lokacin suna da wahalar samu, mutane suna da wahala inda suke samun ruwa. Amma yanzu ga ruwa nan banza banza ko ina, ko ina. Jarka za a ciko maka jarka a sai san maka ₦1000, kila ma bata kai ₦1000 ba, 500 ma bata kai ba, kila 200. To kaga 50. Lokacin Annabi guga ɗaya mudun dabino, mudun dabino ɗaya, mudun dabino zai kai ₦500, guga ɗaya, ba jarka 50 liters ba. Waye ga ruwa? Annabi sallallahu alaihi aka ce mai ya Rasulullah, afa natawaddau min bi'ri Buda'a fa innaha bi'run yulqa fiha al-hiyad wan nutan wa luhumul kilab. Ya manzo Allah, za wa luhumul kilab. Ya manzo Allah, za mu yi alwala daga bi'ri Buda'a, rijiyar nan ta Madina, rijiya ce da cikinta aka jefa kyallen haila. In mata suka gama haila, kyallen irin pad sai su jefa ciki. In abu ya mutu, kare ya mutu ko wani abu, ɗauka a jefa ciki. In walhumul kilab wannatan da wani da abin da ya lalace yayi wari. Annabi ya ce idza balagal ma'u qullatayn lam yahmilul khabath. Ai suna da yawa ruwan, in sun kai qullatayn ba su ɗaukar kazanta, ai amfani da su haka nan. Yanzu in kaga wani ya jefa kyallen haila waye ciki, kana shan ruwan nan? Ba don me baka sha? To don akwai su da yawa, don kana cikin ni'ima da daɗi. Rijiyoyin sun yi yawa, ko ina rijiya ce, ko ina bohol ne. Mutane ko ina makwabta na an yi rijiya, na an yi bohol. Mai ɗaukar ruwa za a hajarka ₦30, ₦50, ₦100. Kuma kana da ₦50, ina naira, amma kullum kuka kakai, wayo Allah babu. Wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, mu san cewa Allah ya yi muna ni'imomi. Yanzu wannan ni'imar da yake faɗi cewa su yi tafiya tsakanin wata alƙarya, in mota ta tashi daga nan Sokoto za ta je Kano ko za ta je Abuja, duk inda za ta tsaya a huta alƙarya ne. Ko a ce an kawo Gusau a tsaya, kaga ga mai sai da kaza, ga mai sai da kaza, ga mai sai da ruwa, in baka so ga na randa kyauta fi sabilillahi, bakin masallaci ka sha. Ina aka samu ruwa kyauta fi sabilillahi a da lokacin da ake wa'annan abubuwa? Wa'adda su bale ya baka fi sabilillahi. Nan fa ba da dadewa ba, malamin mai ba mu labari a Madina, Al-Qurashi, ya ce muna wani mutum ya zo daga Morocco. Mutane da yawa na labarin da nake faɗi sun san shi a Sokoto yanzu, wanda suka yi shekara 70 waye, wanda suka yi zuwa Makka a da a ƙafa. Sun san in ka je Makka lokacin suna cikin yunwa, lokacin suna cikin babu. Lokacin malamin muke ya ce wani ya zo daga Morocco, ya zo da dama in zaka je Makka da guzurinka na abinci kaka tafiya, yanzu kuma sai dai ka tafi da yaji, ka ƙara spices, ka san zaka iske shinkafa kaza.
Ba mai zuwa Makka ya ce ya tafi da buhun shinkafa ya je can ya dinga dafawa ko me. Ka san wai kawai an wuce wurin. In ma zaka tafi, wanda ke cewa wayyo babu shi zai ma dariya. Dariyar mi ta kai ma kai akwai, kai ka aza babu, haka yake maka da ita dariyar fa. Makka zaka akwai shinkafa, to da babu. Duk wanda zai tafiya sai dai ya tafi da guzuri ne nan. Don shi Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. In za kuna Makka kowa ya riƙa guzuri ne. Saboda me? Saboda babu abinci a can. To sai ce wani ya zo daga Morocco da ruwa ne da dabino ne. Ko da ya aje na Madina aka yi shi, ko da ya aje dabino ya kewaya sai aka sace dabino. Ko da ya to an sace dabino, sai ya kawo ruwa ya aje na ya koma gehe ya tsaya ce kwacci dabino nan sai ya to neman ruwa. Saboda ya san babu su. Yana nan ko sai ga mutum da ya zo ya ɗauki ruwa sai ya kama shi ina dabino, kuma shi ya saci dabino. Saboda ya san me yanzu wani ya sace ba ina ruwa da ruwanka ya ƙara ba gaba ko ina zai samu ruwa. Saboda me? Saboda yanzu ana cikin ni'imar da ba a taɓa yin ta ba a da. A tarihin rayuwa ba a taɓa ni'imar da ake ciki ba ta kowa na da abinci, kowa na da kaza. Waɗanda ba su da abinci akwai su suna can ba a jin kukansu ko suna kuka. Waɗanda muke jin kukansu su ne masu smartphone, masu data sai su sa, waɗanda sun iya rubutu, waɗanda sun iya kaza, waɗanda sun iya kugi. Kar ku biye musu, kar ku yadda da wannan. Ana nuna min lokaci yayi, gobe za mu ji irin butulcewar da waɗannan mutane suka yi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatanmu, ya shashe cikin littafanmu. Allah ya sa mu zama cikin bayi masu gode ma ni'imar Allah. Allah ya sa kada shedan ya samu nasara akan mu na alƙawalin da yayi cewa sai ya hana mu na gode ma Allah. Allah ya sa mu zan cikin kaɗan da Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, ‘yan kaɗan ne ke godewa, mu zama muna cikin su. Wallahi an tamban wace baiwa Allah ya yi min mafi girma ita ce gode ma Allah. Ni kullum ganin nake cikin ni'ima nake, ni ban taɓa ganin babu ba. Wallahi ban taɓa ganin babu ba. Na taɓa ba da sallar juma'a a wannan masallacin ban da abin da zan ci gidana, amma wallahi ban taɓa, sai da bayan ina gama sallah nan da ba da sallah, ina gama sallah sai ni samu naira 2,000, sai ni gane cewa ashe fada ban da 2,000 in nan fada ban samu kaza ba. To watan kakwai tsammani in nace akwai akwai wai na tara da yawa ne, a'a, kawai dai na gode ma Allah da abin da akwai kenan. Ba san wata ni'ima da Allah ya min, wata baiwa da Allah ya min ba kamar ganin ni'ima ta yi. Komi godewa nake. Ko gidana ni shiga, duk ni shiga gidana na ce alhamdulillahi Allah, masha Allahu la quwwata illa billah. Kaka ga so kaga dan gidan kamar rami dan ƙarami, amma dai na gode ma Allah akai haka. Ai ai kaka ya to gida da yake cewa kamar gida ne eh ah babu wani, amma dai alhamdulillah da Allah ya ban shi. Eh, wani yana can yana kwana babu shi, to shi ya ce min ni kuma na samu rami, mi zai hana in gode ma Allah akai ne? A gode ma Allah.
Na'am.
Bismillah.
Kuma mun ga alamun gode Allah dan Allah ya ƙara ba su.
Allah ya ƙara. Kullum ƙara min yake.
To Allah ya ƙara.
Amin amin.
Allah ya gode ba mu ikon gode ma ni'imominsa. Akwai tambaya ɗaya da ya kamata mu ansa saboda yanayin lokaci. Amma tambaya tana da tsayi tun ranar farkon rubuto ta akan matsalar cewa yana da matsalar da ya kamata ya saurari wa'azi akan hatsarin cin haram. Yana neman fatawa. Ya ce shi ne mahaifinsa ya siya masa ofa ta aiki tun lokacin da ya kammala secondary school. Yana amsa albashi amma baya zuwa wurin aiki. Yanzu tsawon shekara 6 kenan, kuma wannan ofa ya yi amfani da ita wurin ci gaba da karatunsa na secondary school har ya kammala university. Ya yi amfani da wannan ofa wurin tara abin da sai kayan aikin da yake sana'a da su. Ya ce yanzu bayan kammala karatu wurin aikin da yake aiki an nemi ya kawo takardunsa na gaba da secondary school domin a yi posting ɗinsa a bashi wurin aiki ya ci gaba da zuwa. Da ƙarshe ya ce ina roƙon malam ya taimaka min ya ansa min waɗannan tambayoyi kamar haka. Shin malam zan iya fara zuwa wajen aikin da yanzu za a yi posting ɗina? Malam, ya zan yi da kuɗin da na ci tsawon shekara 6 alhalin bana zuwa aiki? Sai kuma ta ƙarshe, a kuma yanzu ban da kuɗin da zan biyan wannan kuɗin a halin yanzu. Tambaya ta ƙarshe, malam ta ya zan iya tsaftace sana'ata daga haram alhali kusan kashi 50 zuwa 70 na kayan aikin da kuɗin wa'ancan ofa ne wanda ban zuwa aiki na saye su, kuma ban da halin yanzu da zan iya sayan wasu kayan aiki in ci gaba da aikin da nake yi?
Na farko dai bai halatta a sa mutum ya sai offer a dinga bashi kuɗi baya zuwa aiki. Wannan a ko ina baya halatta. Kai ma ka sani in kai adda kamfani aka yi ma haka ba za ka ji daɗi ba. Don haka masu yin haka su ji tsoron Allah su daina. Na biyu, hakan ya riga ya auku kuma ga dukkan alama baka da hali, ka yi amfani da wannan offer, ka yi karatu, ka yi amfani da wannan offer, ka kafa jalle.
To yanzu ba fatawa zan baka ba, shawara zan baka. Na farko dai ita fatawa, tambayar ka ta farko, ka je a yi maka posting ka ci gaba da aiki, sai ya kasance albashin ka na daga lokacin ya zama halas, ya kasance aiki kai aka ci gaba da baka. Na biyu, ya za ka yi da abin da ya wuce? Yadda za ka yi da abin da ya wuce, ka yi ƙoƙari in Allah ya hore maka ka biya. Wa za ka biya? Ka biya ta kyautata ma jama'a da makwabta, dukiyarsu ce. Wanda ya ɗauki dukiyar jama'a, ya ɗauki dukiyar jama'a kuma ya san in yan mai suwa wani zai canyewa ko kuma kama shi za a yi, abin da zai sa cikin masalihul amma. Yanzu ka san wayannan karatun da ka yi da wannan sana'ar da kake yi, kuɗin jama'a ne, don haka sai ka kyautata musu, ka gina wasu abubuwa da jama'a suke buƙata a unguwarku. In babu bohol na ruwa, ka dage, ka dage, ka gina bohol na ruwa, jama'a su ɗauka fi sabilillahi cikin kuɗin su ne wanda ka yi ci na albashi. In unguwarku babu wata hanya da kake iya yi, babu wani gyaran kwatami da kake iya yi, ka yi. In wuta unguwarku ta lalace da kake iya gyarawa, jama'ar gari ba sai sun yi tarbace ba, ka yi. In ka samu marayu a unguwarku da waɗanda ba su da kuɗi a unguwarku da talakawa a unguwarku da wanda a cikin tsanani da kuma waɗanda ke buƙatar kuɗin magani, to ka sai musu ka ba su. A yi ta haka har a zame. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Da haka muna fatan Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, ya yafe muna duk zunuban da muke yi. Allah ya ɗauki darajojin mu. Na ka tsaya ga alama nan za mu tsaya ko? To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.